Yau yana da take cewa ainihin garaɓasan da mutum zai samu wurin sabunta sanin Allah Subhanahu wa Ta'ala, ma'ana wurin ƙoƙarin sani da kuma fahimtan waye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fahimtan Allah Subhanahu wa Ta'ala shine mafi girma, mafi wahala, wanda yake bai da sauƙi face wanda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sauƙaƙa mawa. Shi yasa ko farkon zuwan Manzo sallallahu alaihi wasallam, dukkan karantarwa ya ɗamfaru ne akan sanin wane ne Allah Subhanahu wa Ta'ala, me ya cancance shi, me bai cancance shi ba. Saboda mutum in ya san Allah, ya san matsayin Allah, to kenan ya samu galaba na duniya da lahira, ya ci nasara duniya da lahira, kuma ya ci nasara a rayuwansa. Allah ya sa muna cikin wanda za su ci nasara a rayuwanmu na duniya da lahira. Dukkan yabo ya tabbata ga Allah wanda ya halitta komai kuma ya kyautata halittansa. Allah Subhanahu wa Ta'ala shi ne mahaliccin komai, babu wani wanda ya taimaka mishi lokacin da yake halitta, babu wanda ya ba shi shawara, babu wanda ya taimake shi, babu wanda ya ce ko kaza, a'a, shi ɗaya abinsa. Hasali lokacin da yake ba wanda ya sani sai shi kawai kaɗai. Allah Subhanahu wa Ta'ala lalle babu wani abin da yake kama da shi, gaba ɗaya babu abin da yake kwatankwacin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Shi kuma mai ji ne kuma mai gani. Muna gode masa, muna yabansa saboda ɗimbin ni'imominsa waɗanda ba za a iya ƙirgawa ba. Muna neman tsarinsa daga sharrin zukatunmu da kuma munanan ayyukanmu. Duk wanda Allah ya shiryar shine shiryayye na gaskiya, Allah ya sa muna cikin shiryayyu. Kuma duk wanda yake cikin ɓata, ba mai kau da shi daga wannan ɓatan face shi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah ya kare ni ya kare mu gaba ɗaya daga shiga cikin ɓatattu. Ina shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, shi kaɗai yake tilo, yake gudanar da al'amuransa, ba shi da abokin tarayya. Mulki da yabo duka nasa ne, shi ne mai rayarwa kuma shi ne mai kashewa. Don Allah Subhanahu wa Ta'ala shi ne kaɗai tilo rayayye, duk wani halittansa zai koma zuwa a gare shi. Duk wani halittan Allah, Allah Subhanahu wa Ta'ala zai karɓi ransa. Ma'ana dukkan halittan Allah masu mutuwa ne, sai Allah Subhanahu wa Ta'ala kaɗai, wanda mun sani cewa ko ranar tashin alkiyama ko kafin tashi alkiyama, har shi mai ɗaukan ran Allah Subhanahu wa Ta'ala zai sa shi ya ɗauki ransa ya koma zuwa ga Allah, har Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yi kuwa ba kowa da ya rage face shi, ya tambaya ce: limanil mulkul yau, yau gudanarwa wa yake da shi? In kai kana tunanin kana gudanar da gidanka, kana gudanar da shagonka, kana gudanar da aikinka, kana gudanar da rayuwanka, a yanzu babu, ba kowa wanda ya isa gudanar da wani abu facewa ne face Allah Subhanahu wa Ta'ala. Shi ɗaya ne kawai tilo wanda yake rayayye. Ina kuma shaidawa cewa shugabanmu, annabinmu, abun koyinmu, kuma mai cetonmu, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, cewa bawan Allah ne kuma manzon Allah ne. Allah ya aiko shi da shiriya da addinin gaskiya domin ya fitar da mutane daga bautar bayin Allah zuwa bautar Ubangijin bayin Allah. Allah ya ƙara masa salati da sallama da albarka tare da iyalansa da sahabbansa baki ɗaya. Shi yake cewa a wani hadisinsa cewa duk wanda ya mutu yana sane cewa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, ma'ana ya shaida cewa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, zai shiga aljanna. Allah ya sa muna cikin 'yan aljanna. Wannan bishara shi muka buɗe wannan huɗuban da shi, kuma bishara za mu rufe da shi. Duk wanda ya mutu yana sane, ma'ana ya fahimci matsayin Allah kuma yana bin Allah sau da ƙafa, to Allah Subhanahu wa Ta'ala zai shigar da shi aljanna. Allah ya sa muna cikin 'yan aljanna.
Ya ku waɗanda kuka yi imani, ji tsoron Allah yadda ya kamata, kuma kad ku mutu face kuna musulmai. Ya ku mutane, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Ubangijinku wanda ya halicce ku daga rai ƙwara ɗaya, ya kuma halitta matarsa daga gare ta, sannan ya yaɗa maza da mata masu yawa daga gare su. Ku ji tsoron Allah wanda kuke roƙon juna da sunansa, kuma ku kiyaye zumunci. Lalle Allah mai sa ido ne a kan ku gaba ɗaya. Ya ku waɗanda kuka yi imani, ku ji tsoron Allah kuma ku faɗi magana madaidaiciya, zai gyara muku ayyukanku, ya gafarta muku zunubanku. Duk wanda ya yi biyayya ga Allah da manzonsa, to ya samu babban rabo. Allah ya sa muna cikin masu babban rabo. Babban abin da ya kamata ni da ku mu tsayu a kai, mu yi ma juna wasicci da shi, shine tsoron Allah. Domin tsoron Allah shine guzurin mumini, kuma alaman samun taimakon Allah yana ga ainihin tsoron Allah. Duk wanda ya riƙe shi da ƙarfi zai ci riba, kuma wanda duk ya bar shi ya yi asara. Allah ya kare mu daga asara. Shi tsoron Allah kariya ne tsakanin bawa da azabar Ubangijinsa, kuma shi ne mabuɗin samun rahaman Allah da gafaran Allah da aljannansa. Allah ya sa mu samu rahama da gafara da aljannan Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗi cewa ku yi gaggawa, ku yi gaggawar neman gafara daga Ubangijinku da aljanna mai faɗin sammai da ƙasai, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya tanade su ko ya tanada ma waɗanda suke masu taƙawa, masu bin Allah sau da ƙafa. Allah ya sa muna cikin haka. Bayan haka, ku sani ya ku ‘yan uwa bayan Allah, cewa Allah Maɗaukakin Sarki shine mai cikakken iko. In ka ji ana cewa wani na da cikakken iko, bai da iko. In ka ji ana cewa shugaban ƙasa mai cikakken iko, wallahi bai da iko. Allah ne kawai mai cikakken iko. Shugaban ƙasa yana kwance a gadonsa, zai fito ya aiki gobe, ya gaya ma mutane su yi kaza, su bar kaza, ko zai kama wani ma, washe gari mutuwa ta zo ta kama shi. Yana da iko kenan? Bai da iko. Allah subhanahu wa ta'ala shi ne kawai mai cikakken iko. Babu wani abu a sama ko a ƙasa da zai gagare shi. Ni da ku gaba ɗaya, ababen da suka gagare mu ba sa ma ƙidanyuwa. Ba mu iya ƙidanya abin da ya gagare mu, sun yi yawa. Hasali ma abin da muke iya yi takaitattu ne, ba su da yawa. Har a gidajenmu, har a ayyukanmu na jikunanmu, akwai ababen da ba za mu iya ba kuma da jikinmu. Saboda me? Saboda dukkanmu kasassu ne. Mun kasa a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma shi Allah subhanahu wa ta'ala ikonsa wanda yake cikakke ba shi da iyaka, kuma baya buƙatar wani shiri ko wani dalili. Allah baya buƙatar ya zauna zai shiri, zai yi wani abu ya shirya. Ya shirya mawa? Allah ba ya wuce nan. Allah ya fi ƙarfin haka. Ka zo Allah zai shirya yi ka. Allah subhanahu wa ta'ala dukkan abinsa ya riga ya gama shirinsa, ya shirya ga abin da zai. Sannan babu wani dalili, ba wani wanda zai bashi dalili ya ce saboda dalilin kaza shine zai kaza. A shi ɗaya ne ya yi abinsa yadda ya ga dama, kuma babu wani mai iko a kansa. Allah subhanahu wa ta'ala yana tafiyar da dukkan al'amura na wannan halitta da ƙaddarawansa da awonsa yadda ya so, da ikonsa kuma da hikimansa. Sarki ya tabbata a gare shi, don ya ƙaddara wani abu, babu abin da zai hana aukuwarsa. In ya ƙaddara abu, babu wani abin da zai hana aukuwan wannan abu. Saboda haka kullum idan muna buƙata, mu nemi buƙata zuwa gawa, zuwa gare shi, kar mu nemi buƙata zuwa kowa. Wurinsa ne za mu nemi buƙata. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala da ikonsa ya kyautata halittu, ya sanya su yadda ya so, kuma ya daidaita su Da ikonsa yana rayar da matattu, kuma da ikonsa yake ainihin ɗaukan dukkan wanda ya so, kuma yana tayar da bayi domin hisabi shi kaɗai, babu wani wanda ke taimaka mashi. Wasu za su ɗauka cewa ai Allah yana aiko da mala'iku, yana aiko da annabawa ire-irenmu saboda a kawo abin da yake kininka ne, kinina wanda yake daidai da ni, saboda mu bi Allah yadda ya dace. Ya zamo wanda zai daidai da saƙo zuwa a gare mu shine wanda yake mutum ɗan uwanmu. Ba za a aiko mala'ika ba ya zo ya mana. In aiko mala'ika sai dai mu rinka gudu ko, saboda ba ya sha bamban da mu. Allah kuma ya fi ƙarfin ya zo ya ce ga shi ka yi, ikonsa ya fi ƙarfin nan, sai dai ya aiko manzanni ya ce ka gaya musu. Eh, shugaban ƙasa aikawa yake, wancan sarki aikawa zai yi. Saboda haka Allah ya fi ƙarfin ni da kai ya ce wai bari ya zo ya gaya maka, ƙarya kake. Ran da ya soya abinsa babu wani wanda ya isa ya canza mashi. Kana son abu ya cire shi, baka son abu ya sa ka riƙe shi dole. Wannan shine Allah subhanahu wa ta'ala. Yana saka ma wasu wanda suke kyautatawa da yin alheri, kuma yana saka wa wasu wanda suka aikata mugunta da abin da suka aikata. Saboda haka ya bayan Allah, sanin Allah da ci gaba da sabunta sanin Allah subhanahu wa ta'ala tare da yin tunani akan halittunsa yana sabunta imanin musulmi, yana sa imaninsa ya ƙarfi, yana ƙarfafa yaƙini, sakankan cewa babu wani dukkan abin da ya faɗi haka ne. Yana cikin abin da manzo sallallahu alaihi wasallama ya karantar da mu zuwa ƙarshen tashin alkiyama ko lokacin da tashin alkiyama ke kusantowa, za a samu rauni na sakankancewa na yaƙini. Mutum ya zauna yana shakka, shin Allah zai wannan? Allah ko ya isa? Kai, a'a. Allah sai ya zamo mutane sun samu rauni akan ainihin yaƙini. Kar Allah ya sa muna cikin wanda za su yi rauni akan yaƙini, musamman muna sabuntawa, muna kuma ƙoƙarin sanin waye Allah don mu bauta masa. Yana ƙarfafa yaƙini, yana cika zuciya da natsuwa idan muna sanin waye Allah. Yana nisantar da mutum daga shaiɗan da kuma ɓatansa, kuma yana kusantar da shi zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala maɗaukaki, zuwa ga gafaransa, zuwa rahamansa, kuma zuwa aljannansa. Allah ya mana rahama, ya mana gafara, sannan kuma ya shigar da mu aljanna don rahamansa. Saboda wannan ne Annabi Ibrahim alaihi salam ya roƙi Allah ya nuna masa yadda yake rayar da matattu, kuma Annabi Musa alaihi salam ya roƙi Allah ya ba shi damar ganinsa. Allah maɗaukakin sarki yana cewa game da Annabi Ibrahim alaihi salam, kuma ka gaya musu lokacin da Ibrahim ya ce, ya Ubangiji na, Annabi Ibrahim alaihi salam ya ce, ya Ubangiji na, ka nuna mini yadda kake rayar da matattu. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, shin baka yi imani ne ba? Ya ce, a na yi imani ya Allah, amma ina so zuciya na ta sake samun nutsuwa. Eh? Wani ne yana yin maka wani abu amma baka san shi ba. Ran da ka san shi ka gan shi, sai ka ji wani ƙarin farin ciki. Ba don ban imani da kai bane ya Allah, amma ina so in ga yadda kake. A nan ba ya ce ya ga Allah bane, a'a, yana so ya ga yadda yake samar tayar da wanda yake matacce. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mashi, to ka ɗauki tsuntsaye guda huɗu, ka saba da su gare ka, sannan ka sanya wani sashi, ma'ana ka yanka ka abin nan nasu, ka yanka su, ka sanya su a dukkan duwatsu wuri-wuri daban-daban, ka cakuɗa su. Bayan haka ka kira su, za su zo gare ka da gaggawa, kuma suna cewa lalle Allah mabuwayi ne mai hikima. Kuma ka sani cewa Allah mabuwayi ne mai hikima.
Annabi Ibrahim alaihi salam nan take tsuntsaye huɗu ya yanka su, ya cakuɗa su da gashinsu da jinanansu da nama da tsoka da komai ya cakuɗa. Sannan ya hau kan dutse ya sa wannan can, wancan can, wancan can, wancan can, ya baza su daban-daban. Sannan ya zo ya sauko ƙasa ya ce, ya ku bayan Allah, ku zo. Shikenan sai ya ga jini ya taso daga can ya tsaya can, lili, an san lili, gashin tsuntsu ya haɗe a can, tsoka ya taso daga can ya haɗu a can, wannan ya haɗu da wancan, wancan ya haɗu da wancan, duk inda jininsa yake zai dawo ya haɗu da shi. Bai jinin wancan bai shiga na wancan ba, jinin wannan bai shiga na wannan ba, kowanne jininsa aka sa mashi yadda ya dace da shi, yadda da can yake. Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna ma Annabi Ibrahim alaihi salam kan wannan. An ruwaito cewa Malam Dhahak yake cewa game da wannan aya da Allah subhanahu wa ta'ala, Annabi Ibrahim ya ce, ya Allah, ka nuna min yadda kake rayar da matattu. Cewa Annabi Ibrahim ya taɓa wucewa sai ya ga wata dabba ta mutu, sai ya tsaya na kallonta, yana dubi zuwa a gare ta, sannan ya ce, yanzu ya Allah zai raya wannan? Sai wannan tambayan shine sai Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna mashi yadda yake raya matacce, saboda ba wani mai raya matacce sai wane? Sai Allah subhanahu wa ta'ala. Ga Annabi Musa alaihi salam da ya zo ya ji maganan Allah, ya nemi Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna mashi kanshi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mishi, lan tarani, ba za ka ganni ba, ba za ka ganni ba. Da wannan malaman larabci suke cewa da lan ba ta nuna cewa korewa na har abada, a'a, tana iya zuwa ta kore na har abada, lama tana iya zuwa ta kore na har abada. Shi yasa Allah ya ce la a'budu ma ta'budun, har abada. Saboda haka lan ba korewa take na har abada ko a koyaushe ba, wani lokaci takan kore korewa na abada, na har abada, amma a wannan ba korewa ne na har abada ba. Lan tarani, ba za ka ganni ba amma a yanzu, amma akwai ranar da za ka ganni. Wace rana? Shine da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wujuhun yawma idhin nadira ila rabbiha nazira wa wujuhun yawma idhin basir. To ranan ne za a ga Allah, kowa zai ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wasu fuskoki za su ga Allah subhanahu wa ta'ala, to ranan ne za a gani. Amma yanzu ba za ka gani ba ya kai Musa, amma ka yi dubi zuwa wancan dutsen, idan har ta kasance a yanda take to za ka gani. A wani ruwaya aka ce sai aka sanya mala'iku suka gewaye, sai aka gewaye mala'iku da wuta, aka sake gewaye mala'iku suka gewaye wuta, sannan aka sake gewaye mala'ikun da wuta, sannan aka sake gewaye wuta da mala'iku, sannan sai hasken Allah ya bayyana akan wannan dutse. Amma wannan haske yana zuwa na Allah subhanahu wa ta'ala, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce nan take da ka sai ya zamo ya ruguce, ya rushe, saboda Allah ya fi ƙarfin ya zo ya zauna a wannan wuri. So duk yadda za ka siffanta Allah, ka siffanta shi da siffan da ya kansa, kuma ka bar shi haka, ba ka buƙatan tawili game da shi. Wannan shine zai sa in ƙara samun imani, in fahimci cewa ga matsayin Allah subhanahu wa ta'ala, kuma in bauta mishi yadda ya dace. Amma in har mutum zai zauna baya ƙoƙarin ya san wane ne Allah, baya ƙoƙarin ya fahimci wannan abin da yake da wahalar fahimta, to ba zai san Allah ba, kuma ba zai bautata ma Allah ya samu rahaman Allah ba. Mai ta ƙoƙari wurin samun sani da kuma fahimtar rahaman Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa da Allah ya gaya ma Annabi Musa cewa kai dubi zuwa ga dutsen nan, idan ya tsaya a wurinsa to za ka gani. Lokacin da Ubangijinsa Ma'ana, Allah Subhanahu wa ta'ala ya bayyana wa dutsen da haskensa, sai ya mai da shi ƙura. Nan take dutsen ya koma ya nike ya zama ƙura, saboda Allah Subhanahu wa ta'ala ya fi ƙarfin wannan wurin a yanda yake. Annabi Musa ya faɗi nan some, da ya farfaɗo ya ce, "Tsarki ya tabbata gare ka ya Allah, na tuba zuwa a gare ka, ma'ana ba zan sake cewa ka nuna mun kanka ba, kuma ni ne farkon masu imani da kai." Duka waɗannan sun yi ne, Annabi Ibrahim alaihi salam, Annabi Musa alaihi salam, sun yi ne don mene? Don samun ƙarin nutsuwa. Wallahi muna ganin ababe da suke faruwa wanda yake tabbatar mana da ayan Allah, wanda yake nuna mana matsayin Allah Subhanahu wa ta'ala. Idan wannan ya samu, ya sake ƙara mana imani. Shi yasa duk wanda yake so ya fahimci Allah, ya san matsayin Allah, to ya karanci Alkur'ani, ya karanci hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya saurari bayanan malamai game da abubuwan da suke da wannan, zai fahimci cewa wane ne Allah. A ƙarshe ina jawo hankalinmu kuma ina mana bishara da waɗannan misalai guda biyu da Allah Subhanahu wa ta'ala yake faɗi a cikin Suratu Ali Imran, cewa inna fi khalqis samawati wal ard, lallai a halittan sammai da ƙasai, wa ikhtilafil laili wan nahar, da kuma alternating na dare da yini, la ayatin, akwai ababen lura, akwai ayoyi, li ulil albab, amma ga waɗanda suke masu hankali. Su wane ne? Allazina yazkuruna Allah qiyaman wa qu'udan, wanda kullum suna cikin tuna Allah, suna tsaye, suna zaune, suna kwance, suna tuna Allah Subhanahu wa ta'ala. Sannan wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard, suna kullum suna tuntuntuni akan halittun Allah Subhanahu wa ta'ala. Sai su ce, "Rabbana ma khalaqta hadha batilan", ya Allah, baka halicci waɗannan a banza ba. Subhanak, tsarki ya tabbata gare ka, faqina azaban nar. Ya Allah, irin wannan abin da kai ka cancanci abota mawa, muna yin abin da ba daidai ba, kar ka samu a wuta ya Allah, ba don halinmu ba, a'a ya Allah, saboda rahamanka ya Allah. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a wani tafiya da suka yi da Mu'adh ibn Jabal, Mu'adh ibn Jabal ya ce, na kasance ina zaune a bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan jaki. Ma'ana manzo sallallahu alaihi wasallama ya ɗauke ni, ni da shi muka hau kan jaki tare. Sai ya ce mun, "Ya Mu'azu, ka san haƙƙin Allah akan bayinsa da kuma haƙƙin bayi a kansa, akan Allah?" Mu'azu ibn Jabal sai ya ce, na ce, Allah da manzonsa su suka fi sani. Sai ya ce, haƙƙin Allah akan bayinsa shine su bauta masa shi kaɗai, kada su haɗa shi da komai. Shine sanin Allah. Mu san Allah, kar mu yadda mu haɗa, mu gwama Allah da wani abadan. Sannan ya ce mishi, haƙƙin bayi akan Allah kuwa shine kada ya azabtar da dukkan wanda ya mutu, kar ya azabtar da dukkan wanda ya mutu bai haɗa shi da Allah ba. Allah, kar ka samu, ya Allah, ka kare ni, ka kare mu gaba ɗaya daga haɗa ka da waninka ya Allah. Allah, kar ka samu zamo cikin wanda za mu mutu da shirka tare da mu. Allah, ka gafarta mana. Allah, ka sa mu san ka, mu fahimce ka, mu bi ka yadda ya dace, saboda mu samu rahamanka ya Allah. Idan muna dagewa, muna tsayuwa wurin sanin Allah da bin dokokin Allah da sanin wane ne Allah Subhanahu wa ta'ala, lallai za mu fahimci waye Allah, ko mu bautata mashi yadda ya dace, mu samu imani cikakke, mu samu natsuwa a wannan rayuwa, kuma mu samu gwaɓin abu mai daɗi ranar tashin alkiyama. Allah ya sa muna cikin wanda za mu ci riba a gobe ranar tashin alkiyama. Allah Subhanahu wa ta'ala ya sa mu tsayu kan saninsa da kuma binsa yadda ya dace. Today's sermon is referred as renewing the knowledge of Allah, the knowledge about Allah Subhanahu wa ta'ala, or knowing about Allah the Almighty. Allah Subhanahu wa ta'ala, knowing Him is so complex, is very complex. That is why I needed each and every one of us to ponder over it, to go and learn about who is Allah. That's why in one of the hadith, Allah, Prophet sallallahu alaihi wasallam said, Allah said, "Know me before you worship me."
Because if you don't know me, how will you worship me? Allah subhanahu wa ta'ala is the sole controller of everything. Nobody assists him. Nobody giving him any assistance, but rather everything that he has done is from him alone. When he's creating the heavens and the earth and what they contain, he doesn't seek for anybody's advice. There wasn't any recommendation. By the way, nobody is in existence at that moment when he is making that creation. Nobody is in existence. Him alone did it single-handedly without anybody's contribution. You know that if you are building your own house, there must be many people are going to contribute. The architect must design, bring up the design. The engineer will come and say, this is what you, everybody, many people will come to it. But Allah subhanahu wa ta'ala, while creating the heaven and the earth, nobody contributed because He is the sole controller, sole owner of the heavens and the earth. Knowing Him is very important in our life. We must know that He has power over all things. By His power, He created all creation. By His power, He sustains and governs all the creation. By His power, He fashioned it with perfection. By His power, He gives life to the dead, resurrects His servant for judgment, rewards those who do good for their goodness, and recompenses those who do evil for their evil. Therefore, O servant of Allah, knowing Allah and continually renewing our knowledge about Allah subhanahu wa ta'ala, together with reflecting upon His creation, renews the faith of the Muslim, strengthens our certainty about the position of Allah, and fills the heart with tranquility, distances a person from Satan and his misguidance, and brings us close to Allah subhanahu wa ta'ala and earn His own blessing and His own forgiveness and earn His own paradise. I cited two examples with how Prophet Ibrahim alayhi salam requested for Allah subhanahu wa ta'ala to show him how he resurrects, how he returned life to the dead. And Allah subhanahu wa ta'ala asked him that, do you not believe? Is that you don't believe? He replied, no, oh Allah, I believe perfectly. But I want my heart to be at ease, more at ease. Then Allah subhanahu wa ta'ala commanded him that you should slaughter four birds and mix them. Then you pick parts and place it on top of the mountain in different places, and you call on them. The four birds will come down and they will become one single, single. None of the blood of this one will go into the blood of the other. None of the feathers of this one will go into another one. None of the flesh, none of the bones will go into another one. Then Allah said, that is the way I create, and that is the way I resurrect. Prophet Musa alayhi salam asked Allah subhanahu wa ta'ala, because of how he hears the voice of Allah, oh Allah, show me how you are. Show me so that I can see you, oh Allah. He did it in order to have more tranquility in understanding Allah subhanahu wa ta'ala. Then Allah said, you will never see me except if this mountain remain the way it is, then you will see me. Then Allah subhanahu wa ta'ala comes out with his own light, with the light of Allah alone. Then the whole mountain become dust. There and then the mountain become dust. And it is said there and then Prophet Musa alayhi salam felt unconscious. When he regained his consciousness, he raised his hand and said, oh Allah, forgive me. Glory be unto you. Be merciful to me, and likewise accept my own repentance. I will never do that. This is showing to us that the position of Allah, knowing of Allah is so complex and needed each and every one of us to be renewing it all the times. That is why it's very important for us to be checking and likewise be hearing about how Allah subhanahu wa ta'ala describes himself in verses of Quran and ahadith of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, so that we understand who is Allah and follow him accordingly. I'm giving us this glad, glad tidings lastly, where Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam Was with Mu'adh bin Jabal, and he asked him, they were riding, he said, Mu'adh bin Jabal said, "I was riding behind Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam on top of a donkey. When he said to me, 'O Mu'adh, do you know what Allah's right over his servant? And do you know Allah's right of servant over Allah?' He said, I replied, 'It's only Allah and His Messenger that knows.' He said, Allah's right over his servant is that they worship him alone and never associate partner with him. Never associate anything with him. They should never associate. That is the right of Allah. Try to understand who is Allah so that we never in any way associate partner to him. And at the same time, he said the servant right over Allah subhanahu wa ta'ala is that he will not punish anyone who does not associate anything with him. This is a glad tidings that Allah subhanahu wa ta'ala is saying here, that Allah subhanahu wa ta'ala will never punish anybody that worship him and do not die and do not in any way associate partner with him. Let us understand Allah, follow him accordingly, know his own position. His position can never be compared with any being. His position can never be compared with any of his servants. That is why Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam gave us this glad tidings that whoever dies while he has the knowledge and he is putting it into practice that there is no deity worthy of worship, has entered paradise. These are glad tidings from Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Let us understand Allah so that we worship him accordingly and always making sure that whatever will in any way bring us close to what can lead us to put partner to Allah subhanahu wa ta'ala, we distance ourselves from it. May Allah subhanahu wa ta'ala count us among muttaqun, among those that are always worshipping Allah subhanahu wa ta'ala accordingly, and may He subhanahu wa ta'ala forgive our own sins. وفي هذا فصلوا وسلموا على خير البرية الذي أمرنا الله سبحانه وتعالى بأن نصلي ونسلم عليه، فقال: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.
الله.